Babban kotun tarayya da ke Kano ta sanya ranar 13 ga watan nan na Yuni domin bayyana hukunci kan takaddama da ke gabanta na rushe masarautu biyar a jihar Kano. Ana sa ran kotu za ta fayyace ko tana da hurumin saurari karar da aka shigar gabanta na rushe masarautu biyar a jihar Kano ko kuma bata da hurumi. Tun da farko dai kotu ta buƙaci ɓangarorin biyu da su yi mata bayani kan ko tana da hurumi ko kuma akasin haka, inda kowane ɓangare ya yi bayani tare da kafa hujjoji da irin shari'o'i da suka gabata kan rikicin masarautun ƙasar. Lauyan ɓangaren gwamnatin Kano ya shaidawa kotu cewa wanda ya shigar da karan ma bashi da hurumin neman kare masa haƙƙi saboda dokar da ta bashi damar zama ɗan majalisar sarki an rushe ta. To amma lauyan mai kare wanda ya kalubalanci hakan da cewa idan ana batun na take haƙƙin ɗan adam, to al'amari ne da bashi da iyaka, don haka kotu ta ci gaba da saurari wannan shari'a. Bayan saurari dogon muhawara daga dukkanin ɓangarorin biyu, alkalin kotun Abdullahi Muhammad Liman ya sanar da ranar da kotu za ta yanke hukuncin wannan batun. Idan a iya tunawa, sarkin dawakin Baffa ne na masarautar Kano, Aminu Baffa Dan Agundi, ya shigar da kara kotu yana nema a yi wa gwamnatin Kano shamaki daga rushe dokar da ta kafa masarautu biyar a jihar.